Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barka da warhaka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Mai magana ni ne dai naku har yau da gobe, mai suna Iyamurin Arewa. Da Allah ka cika da wannan bidiyon, kamar liking, kamar sharing, saboda bidiyon ta tafi inda nake so ta tafi. Wannan hoton da kuka ga na kafa shi, hoto ne na gidan shugaban INEC na Najeriya a America. Za ku ga polisawa suna bakin kofan gidan da kuma Daily Trot na shugaban ƙasa America mai ci a yanzu. Polisa sun shiga cikin gidan, sun ga ballot paper, an riga an dangwala ma Tinubu 2027, an riga an gama dangwalewa, kawai sai dai lokaci yayi a gaya muku sakamako ne, Tinubu ya riga ya tafi. Sai suka kama polisawa. Mutane su san cewa addu'ar talakawa ya fara aiki akan azzaluman ƙasarmu Najeriya, saboda yanzu kaga ballot paper an kama a ƙasar America, an riga an
Wato jama'a, na buƙaci in sa muku bidiyon Inyamurin Arewa ne domin in muku wani hali, wani haske ko kuma wani nuni na irin ƙalubalen da azzaluman Najeriya suke ciki da shi a yanzu, wanda sun kasa gaya wa kowa, sun kasa fitowa midiya su ga faɗa kowa da irin tonon asirin da aka yi musu, da irin riƙe musu kadarorinsu da aka yi. Wallahi a yanzu duk wasu ɓarayi na Arewa, duk wasu ɓarayi na Najeriya ba sa iya bacci. In dai kai ka tabbatar kai ɓarawo ne, a yanzu ba ka iya bacci. An samu cewa wani gida a ƙasar America wanda APC ta je ta dangwale katin zaɓe, wanda kawai 2027 ne, sai dai su san yadda za su shiga da shi Najeriya, daman ƙasar su ce, kawai sai dai a sanar da cewa Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe. Shi yasa duk wasu masifu, duk wani abubuwa da kake tunanin cewa Bola Ahmed Tinubu, kana ganin tsarin mulkin sa, zaka tabbatar da cewa ba wai mutum ne wanda yake lallaban talaka dan su zaɓe sa ba. Daman sun riga sun shirya abin. Shi yasa yake gasa kowa, yake cin uban kowa. Babu ba wanda ya isa ya ce masa ya tsaya tsaya, babu. Sun riga sun tsara abin kamar dai yadda kuka san sun tsara su a shekarun baya masu zuwa. To kuma kwatsam da Allah ya tashi tona musu asiri, sai Allah ya kawo Trump, ko kuma in ce ba zuwan Trump ba, ƙasar America sai take neman ta wargaje ga baki dai, ko kuma in ce ta wargaje, ko kuma in ce ta wargaje. Kuma ta inda Allah, wallahi jama'a, yanzu barayin Najeriya, bar maganar wai ɓangaren siyasar nan, ɓangaren magudi ko ɓangaren wasu abubuwa, a yanzu barayin Najeriya wallahi ba sa iya bacci, ba sa iya bacci. Duk wani barawo, matsalar fa ba fa daga Najeriya ba ce fa, matsalar daga ƙasar America din ce fa. Saboda ƙasar America yanzu ita ba wai tunanin ta riƙe world power ba fa, ita world power ya riga ya barta, ya riga ya barta. Tana ƙoƙari ta ga ta tsare ƙasarta ne, ko da a ce babu world power a bayanta, to za ta iya tsara ƙasarta ta riƙe shi kamar yadda Rasha ta riƙe ƙasarta. In ba haka ba, wallahi sai ƙasar America ta zama gwara Afirka sau dubu akan ƙasar America. Shi yasa yanzu kuke ta ganin yana ta kawo canji bila adadin na ƙoƙarin rage mutane, na ƙoƙarin rage wasu nauyi da yake kansa, na tonan asiri kala-kala, wasu ƙungiyoyi ne, wasu kamfanoni ne, wasu abubuwa da aka dinga cutar mutane sama da shekara da shekaru, ana kashe su da sunan cewa ko taimako ko wani abu, kuma abun ba haka yake ba. To shi yasa yanzu za ku dinga gani ta ko ta ina ƙasar America zabtarewa take, tana ƙoƙarin yin defending ma kanta, saboda wargajewar ta riga ta zo mata ne, ta riga ta zo mata ne. Wannan abin da kuke ganin cewa, wallahi ba dan Trump ne ya hau ba, sun hango wannan masifar, da babu wanda zai sani, saboda su suke ɗaurawa, su suke ɗaurawa. Duk wani tsari da kuke ganin suna yi, wallahi su suke yi. Ko gwamna zaka hau, wallahi su za su ɗaura ka. To barantana uwa uba a zo ɓangaren tonan asiri, wannan faɗace faɗacen da yake tsakanin mu, da yake cikin arewa ɗin nan, na yan bindigan nan, na kashe kashen nan, kama da kan yan Boko Haram har yan bindiga, kai har ma wasu wanda ba a san da su ba ɓangaren kudu da ɓangaren arewa. To duka daga can ake shiryo su. To yanzu Trump din ya ɗauko tonan asirin ne tsakanin su, su da suka kulla abin shekara da shekaru. To ya riga ya ɗauko abin, kuma tonan asiri ne za a yi shi bila adadin fiye da kuke tunani. Wallahi wannan shekarun azzalumai, na rantse da Allah, ko suna so ko ba sa so, sai duniya ta zauna lafiya, kuma sai arewa, sai Najeriya ta zauna lafiya, sai arewa ta zauna lafiya. Ko Najeriya ta zauna lafiya a haɗe, ko kuma a raba ta. Saboda mu mun tabbatar da cewa wannan guguwar da ta taso ba wai guguwar da wai Najeriya za ta cure waje ɗaya ba ne, a Najeriya rabuwa za ta yi. Saboda za a yi tonan asirin da idan aka fara faɗa muku wasu abubuwa, wallahi azum duk wani kai daga kan kamsila har kan ciyaman, kai har kan wani hafsan sojoji ne, polisawa ne, mobile ne, wallahi bai isa ya zo gidan shi ya kwanta ba, bai isa ya zo gidansa ya kwanta ba. Yanzu dai abu na farko abin da aka fara yi musu a yanzu, ku je ku tambaya ina dukiyoyin da suka dinga sata suna kai shi Turai.
Ina dukiyoyin da suka dinga sata? Duk wani barawo, musamman na arewa, idan ya sata, ƙoƙarin shi ya gina Turai, ya gina kamfaninnika, ya gina gidaje, ya yi ƙoƙari ya mallaki passport guda biyu, da na American da na ƙasarsa. Idan ta bare masa, kawai zai koma American, shi daman dan Turai ne. Nan kuma ya zo sun haddasa mana masifa, muna ta kashe junanmu. In nan ɗin ta lalace, sai su koma can, da su da matansu da 'ya'yansu da 'yan uwansu, dukkaninsu. Duk wasu wanda kuka tabbatar da cewa sun riƙe mulki, daga kan Goodluck har zuwa kai, daga kan 'Yar'Adua har zuwa kan Baba Buhari har zuwa kan Bola Tinubu, wallahi babu wanda ba su da fasfot guda biyu a cikin su, a cikin ƙasashen nan, ko na American ko na Turai ko kuma na wasu garuruwa. To cikin ikon Allah, Trump da ya hango masifa da ta tunkare shi, duk wannan dukiyoyin da wannan kadarorin da wannan abin da suka mallaka suka sata suka kai shi Turai fa a yanzu baya hannunsu. Trump ya riga ya ƙwace shi, ya riga ya ƙwace shi. Fasfot ɗinsu da ya basu na American fa a yanzu ba nasu bane, ya riga ya ƙwace su, da dai na Najeriya da shi za su yi amfani. Uwa uba kuma 'ya'yan nasu ana jeho da su. Ga kuma a yanzu magana da nake muku, wallahi dan gudun hijira irin mu 'yan cirani, wallahi mun fi, mu muna Saudiya ko, to wallahi mun fi 'yan American kwanciyar hankali 100% akan wanda yake American a yanzu, in dai ya tabbatar da cewa shi dan gudun hijira ne ko kuma shi dan cirani ne, kamar yanda suke zuwa suke mallakan takardu wanda ƙasar ta ɗauka ta basu, yanzu duk ba nasu bane. To dukiyanka an ƙwace, fasfot ɗinka an ƙwace, kana da wajen zuwa ne? Dama shi ai Trump ya riga ya faɗa zai tona asiri ne, zai yi tonan asiri ne. Wannan kaɗan daga cikin irin tonan asirin da zai yi. Uwa uba kuma tonan asiri na gaba shine wa'annan ta'addacin da aka je aka kulla shi, da yanda aka ƙirƙiri Boko Haram, da wanda aka yi amfani da su da shuwakai. Na rantse da girman Allah, nan gaba idan Trump idan ta fara fashewa, daga kan gwamnoninku zuwa ciyamominku zuwa kamsilolinku, wallahi azin idan ku idan su, wallahi sai kun ga bayan su. Kuma a lokacin da ba su da gurin gudu in ba Najeriya ba, babu. Turai ne an riga an rufe, an riga an rufe ta. Turai dai yanzu neman yanda za ta ceci kanta take, neman yanda za ta ceci kanta take, ta kwato kanta take, saboda Rasha da China sun riga sun mata ɗaurin da baibayan da ko suna so ko ba sa so babu. Daman da me suke gadara ne jama'a? Suna gadara da jininmu ne fa, suna gadara da jininmu ne domin su yi rayuwa. Suna kashe mu ne domin su saci dukiyoyin ƙasar mu. Suna kashe mu ne domin su yi rayuwa, su gina ko ina da ko ina, ba su da komai. To kuma Rasha ta sa musu ido. Duk inda kuka sani a faɗin duniyan nan, in dai American tana sata ko Turai suna sata, Rasha ta toshe wannan hanyar. Walau nan Middle East, Gabas ta Tsakiya, walau kuma gida Afirka. Sai jahilai da ƙiƙai wanda suka ɗauke su alloli kamar namu na Najeriya, suka manta da Allah, suka manta da addinin Musulunci, suka ɗauke su alloli, sai irinsu. Kuma irinsu wallahi ba za su taɓa ganewa ba sai lokacin da asiri ya tonu, kowa ya san su waye su. Yanda America ɗin, Turai ɗin ba za ta shiga ba, kuma a gida Najeriya ba za su zauna lafiya ba. A lokacin da wallahi azum sai kaga ana jawo su, ana musu yankan rago, ko kuma ana bige su a tsakan gidansu. Duk wani shugaba, ko na sojoji, ko na polisa, ko tsohon gwamna, ko ciyaman, ko waye, na rantse muku da Allah, wannan guguwar nan gaba kaɗan sai kun ga wannan abin ya faru a Najeriya. Saboda tonan asirin yin shi ake yi ba adadi, ƙarshen nasu ya zo. Wannan kaɗan kuka gani. Shi yasa kwanan nan za ku ga sun ina gaya muku, a cikin 'yan kwanakin nan za ku ga gwamnonin Najeriya, shugaban ƙasar Najeriya, sojojin Najeriya, kai duk wani munafiki na Najeriya zai yi ƙoƙari ya ga ya gyara alaƙarsa tsakaninsa da talaka. Idan abinci ne zai yi arha, idan mai ne zai yi arha, idan taimako ne za su yi, idan kaza, idan kaza za su yi. Lokacin da za a yi tonon asirin dai shikenan, an batarwa da mutane hankali, an batar musu ƙwaƙwalwa, ba za su gane ba. Sai a ce ai mulkin adalci ake, bayan kuma da su aka sa ku duk wannan masifin da wannan kashe kuɗin da wannan komin ɗin. Ubangiji Allah ya yi wa Trump albarka. Tonon asiri dai yanzu ya fara shi daga kan Yahudawa, daga kan waɗanda suka tsara zaluncin duniya, kama daga kan yaƙe-yaƙe, kan ƙirƙiro cutocin bala'i, kan hana wannan ƙasar, kan sata, kan waye, daga kansu ya fara tonon asiri, kuma sai ya zo har kan yaku bayi irin azzaluman Najeriya. A lokacin da za ku tashi babu uwar ba riba, yanzu aka fara shi. Amma kuma ina gaya muku jama'a, idan ba ku yadda magana ta ba, wallahi azum kwanan nan za ku ga komai ya canja. Duk wasu azzalumai sun canja saboda babu gun gudu. In ma ka ce ba in ma ba za ka iya shiga ƙasar America ba, Europe ce, Europe ba kanta, gwara Afirka sau dubu. Arzikin babu, arzikin babu. Rasha ta toshe ko ina. In ma ta ɓangaren Turai ɗin ne, Ukraine ɗin inda ake ɗan rayuwan babu, Afirkan babu. Kuma ga tonan asiri, tattalin arzikin ƙara karyewa ke yi. Ga kuma yanda dai suka dinga tsara masifu zuwa bala'i kan bala'i kan bala'i sama da shekara shekaru, wallahi haka ake musu yanzu. Saboda haka kwanan nan za su fara gyara tsakaninku da talaka, su fara gyara alaƙar su, amma wallahi wuya suka gani.
Amma daga lokacin da asirin ya tonu, za ku gane cewa wa'annan ga baki ɗaya maƙiyanku ne, duk wata masifa su suka saku. Saboda haka mu ci gaba da addu'a, ana zuwa.